Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Boko, wanda yake zuwar muku a duk ranar Juma'a, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ayusha Ilyas, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Nasmal ya tursasa Nana kan ta je ta yi wa Nina barka. Ba don ranta ya so ba ta shiga wurin, ko sallama babu ta tarar da mutanen da suke zazzaune. Duk suka bi ta da ido, mamaki ne ya cika musu zuciyarsu. Ai ɗan musulmi dai zai shiga guri, ai ya kamata ya shiga da sallama. Nina kaɗai ta yi wa magana ta ce, "Ashe an samu ƙaruwa." Nina ta ce, "Eh sister," ta ƙara da cewa, "Allah ya raya." Nina ta ce, "Amin." Simsim ta fice daga sashen. Fitar ta ke da wuya waɗanda ke ɗakin suka buƙaci sanin wace ce. Nina ta sanar da su cewa abokiyar zamanta ce. Allah wadai suka da irin tarbiyyarta. Ana gudun 'yan boko ana cewa ba su da tarbiyya, ashe rashin tarbiyya na ga wanda ba su yi bokon ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kullum gidan Nasmal a cike yake. Ranar suna an yi taro na gani na faɗa, an yi publishing a magazines saboda haɗuwar taron. Mai jego ta sha gayu tare da jariranta, an ci an sha, an ba da gift kala-kala. Ƙarshe taro ya ƙare, sai san barka cikin farin ciki. Jarirai sun ci sunan daɗin Nasmal da daɗin Nina. Nina ta samu kaya ta ma rasa yadda za ta yi da su. Ɗaki guda ta ware na ta damfare kayan tamkar ba da kuɗi ake saya ba. Kowane ɓangare so yake a ce ya burge, wato ɓarin mahaifin Nina da na Nasmal saboda takwara da aka yi wa 'yan uwansu. A ɓangaren Nana ba ta samu yadda take so ba, sai bayan suna da kwana 2, wani dare ta ɗau wanka, ta sanya rigar bacci wanda da ita da babu duk ɗaya ne, ta shafe jikinta da mayuka da turaruka iri-iri, ƙarshe ta ɗauko turaren da antinta ta bata ta shafa. Duk namijin da ya shaƙi ƙamshin turaren zai ji hankalin shi ya tashi. Isar ta ɓangaren Nasmal ta yi knocking door ɗin. Abinka da goro yana kwance a gado ya barbaje. Ya zurfafa cikin dogon nazari tare da tunanin rayuwa. Jin shiru ba a yi magana ba, ta tura ƙofar ɗakin ta shiga ba tare da sallama ba, tamkar ba ɗiyar musulmi ba. Bai san ta shigo ɗakin ba, balle ya yi yunƙurin motsawa. Sannan a hankali ta isa kan gadon, ƙamshin turarenta ne ya doki hancinsa wanda ya hargitsa mai tunani. A hankali ta kwanta akan faɗin ƙirjin shi tare da shashafa mai gashin ƙirji. A hankali ya buɗe idanun shi, nan ya yi tozali da Nana barbaje a kan gadon shi. Ya ɗaga ta yana murza idanu, sai a lokacin ya gane abin da ya wakana. Baƙin ciki da takaici ne ya lulluɓe shi tare da dana sanin barin ƙofar ɗakin shi a buɗe. Wata tsanar ta ya ƙara ji a zuciyar shi, cikin karaji ya ce, "Get out!" Sai ta mai da kanta ta kwanta ba tare da niyyar tashi ba. Cikin ƙaraji ya kuma cewa, "Ba za ki ɓace min da gani ba? Na yi da na sanin auren ki Nana, ashe daman abin da nake zargi a kanki haka yake, kin gama zub da mutuncinki a titi, to ki tafi gida, ni Nasmal na sake ki saki ɗaya. In kin samu miji ki yi aure." Kuka ta fashe da shi tana roƙon shi Allah Annabi ya yi haƙuri ya mai da ita, amma ina, fusgo ta yi tare da cillo ta wajen ɗakin shi, ya mai da ƙofa ya rufe cikin baƙin cikin abin da ya wakana tamkar a mafarki. A yau ya san ba ƙaramar ni'ima Ubangiji ya yi masa na mallaka masa Nina da ya yi ba, a matsayin matar shi, uwar ‘ya'yansa, duk da zurfaffen ilimi da ta yi, hakan bai sa ta sayar da mutuncinta a titi ba. Addu'a ya shiga yi Allah ya bar su tare cikin so da ƙauna. Allah kuma ya sa mutuwa ce za ta raba su. Tammat bihamdillah.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.